Sai ta zuciyar kaɗan adam shi arziki ai nufin Allah ne. Burin ɗan adam baya ƙarewa, san baya ƙarewa. Burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam.
Wa alaikum assalam.
Barka da hajiya.
Yawwa, zauna zauna sannu. Ka saki jikinka fa. Kamar yadda na tamkar gidanku ba wata matsala. Kai da ka yanzu idan ma girki kake so, ka ringa faɗan wanda kake so a ringa girka maka. Ba wata matsala. Kai da ka yanzu in kana son abu a gurin mai gidana ma, ka gaya min ba sai ka gaya masa ba. Bari in ɗan ɗauko maka wani abu ma ka kashi.
To, ga duka ga ɗin jaka.
Yawwa, to ga wannan. Ka shi ka ɗan siyo wani abu.
Hajiya wai da gaske kike ko kuma banki za a kai miki?
A'a, kawai dai naka ne na baka ka ɗan sai turare ko ɗan wani abu ka hidima da shi.
Wani ɗin? Allah saka da alheri.
Amin amin, ba komai ba.
Allah tsare.
Ba komai.
Hajiya insha Allah ki shaki sai da aljanna.
Ah, ba komai haka damu.
Na gode Hajiya. To, ina jinki. Kin san fa yanzu haka kunne na ƙaiƙayi yake domin kin bazamo ni ban ma yi shirin tahowa ba, kawai na ce bari in taho saboda kin daman da kira lalle lalle in zo kina son gani ya aka yi.
Bashir, ka san abin da nake so na gaya maka? A kanka zan iya komai. Don har samarin da suke zuwa su ce suna sona duk na kore su. Kai hatta ma ƙawayena da duk wani wanda baya son mu'amala ta da kai su ma na kore su saboda na ga suna so su shiga tsakanina da kai akan soyayyar mu. Kuma a kanka babu abin da ba zan iya yi ba. Zan iya kashe kaina idan har na rasa ka.
Ikon Allah. Zi. Wallahi dukkan abin da zaki faɗa akan ƙaunata kawai ina kallon sa a matsayin lami. Da kin san matsayi da darajar da na sa ƙaunarki a cikin zuciyata da zaki yi mamaki. Ni fa akan ki zan iya kashe kaina. Matsawar idan na kashe kaina zaki farin ciki da kisan nawa. Abu ɗaya kawai nake kishi kuma nake tsoro. Idan na kashe kan nawa zaki auri wani. Amma ban da haka matsawar zaki farin ciki zan iya kashe kaina ba komai ba ne ba in dai kisan na zai sa ki farin ciki.
To, gaskiya yanzu na tabbatar da cewa kana sona kana ƙaunata. Dama haka kake sona?
Ina ƙaunar ki fiye da haka ma.
To, kai ma dai ka san Allah ne ya haɗa ni da kai, babu wanda ya isa ya raba ni da kai sai Allah. Muna nan tare.
Da'iman abada.
Insha Allah.
So ki ɗan yi min dariya in ga haƙurin nan guda 17. Yawwa!
Wato Talatu, ina so ki buɗe kunnen ki ji sarai. Wato saura iris mu fita daga wannan talaucin da muke na cewar a'a ba mai gida ban kuɗi in ce babu, mai gida babu abinci a gida, mai gida ba kaza ba kaza. In Allah da mun kusa fita daga wannan ƙangi.
Abin arziki. Ni na ƙagu ka gaya mun menene.
Ya sunana ne?
Balarabe ne.
To zan koma Alhaji Balarabe na Hajiya Talatu. Na Talatu ikon Allah.
Ba da kanka asari.
Ka je.
40 za ta shigo.
Kai, ka ji wani batu. Ai abokina zaka same su wa'annan kuɗin.
Allah!
Haba mutum yana. Kai fa dama can fa barin gaya maka wani abu, kalar kuɗi ne kuran. Wallahi kadara ne kai Alhaji, za su samu fima. Ko ya kace abokina?
Sosai ma haka ne wallahi magana.
Ai ya same su wallahi ya gama.
Wallahi ka sa arena na ji in dai kuɗin nan suka shigo wala duk sai na siya muku mota daidai.
Ka ji mutum yana.
Yi mana ba ga ba.
Abokina fa ko niyyarsa kyakkyawan niyya ce akan mu. Kuma ni na yarda da shi. Ka san dalili? Ka ga fa tun daga yanzu mun fara daga lemo ma.
To
Ai kaga da zarar kuɗi sun samu ai mu shikenan kakanmu ta yanke saka.
shi ai.
Abokina Allah ya tabbatar.
Allah ya cika buri.
Idan ba za ka manta ba, ko a makaranta ba ga yadda yake harka da manyan yara ba ne.
Ba shi da dama wannan fa, Allah kaɗai ya san abin da ya ɓoye a nan gurin.
Sosai ma gaskiya ne.
Ai ba na son arena mu ne, ka gane? Yanzu ka gane wani ma'aikacin banki ne nan a nan Tudun Wada. Kawai na samu labari wai yana da mota kusan biyar ko shida, yana neman direban da an kai matarsa unguwa. Na ce kawai zan yi ba dan ko ba, kawai dan mu dan samu ta AAP da fasawa.
A normal ai.
A da gudu ma.
Mu kanmu yanzu wani ɗan cilin ya kama ko za a ɗan fasa wani guri ba kawai ka mana za ka yi mu danna gaba ɗaya ba.
Ba sai mun je muna nema mana shan wahala ba.
To shikenan kurin wallahi.
Yawwa, shi za kawai cikin ku ɗauka kawai kun yi mota.
A
A mu ma shikenan mun gode Allah wallahi.
Wallahi nake gaya ma yau a wannan gobe a wannan.
Allah ya tabbatar.
shi ne magana.
Kai
Amma fa mutumina yau fa Alhaji lemo kawai ka sai mana ba nama.
Duk inda muka fa zo an san cewa eh mu ne.
Allah, a bari mu gama to sai mu dan tsaya ne gurin gemu.
Allah ya kamata a ci abu. Yawwa to ai shine ai.
Shi ne ai, a riƙa yi,
A to haka da mu.
Babban Alaji
a riƙa yi ana
Hawa haka da mu Alaji.
sai babban Alaji.
Hawa sai ma kuɗi sun zo.
Allah ya tabbatar Alaji.
Wayyo abun amun.
Allah ya ida nufi.
Allah ka miliyan 3,000.
Amin Alhaji, amin.
Haba malam, haba malam. Ai kakanmu ta yanke saka.
Kai da an ga wulakanci. Na rantse ma da Allah da kullum sai mun ci saniya.
Wal haba malam, kaɗan kenan ai raƙuma za a rinƙa mana
Gasa mana ita za a yi.
Shi ne magana,
banda Alaji.
Hawa kai dai bari.
abin da zan faɗa kenan.
Saniya ai ƙarama arniya ce.
Kai mu gama ajiya ci naman nan kai.
Zakka.
Gaske ba ne ba samu kai ba?
Je ki zan zuwa amma sai na ƙara huta.
A'a ba. A ka dai taso ya kamata ka tashi.
Allah je ki, Allah sai na sake huta.
Ka taso.
Je ki zan zo Allah.
Burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam.
Allah ka sa in ƙara mafarkin irin wannan.
Zainab, kin san fa na faɗa miki cewa son ki da ƙaunarki ya sa nakan ji duk wanda na gan shi a tare ki ina jin haushinsa. Ko ba komai ba ne gaskiya kishi, ina da bala'in kishi.
Yanzu me kake so a yi?
Yanzu abin da nake so da ke, duk wani saurayi da yake zuwa gurinki, ki faɗa masa da yau kada ya ƙara zuwa an miki miji. Saboda gaskiya ba na jin daɗi idan na gansu. Kin san fa ba komai yasa fa nake wannan kishin, wallahi soyayya ki ce kawai a cikin zuciyata.
To shi kenan. Ni kuma Allah ya na maka alƙawari zan gaya musu. Daga Musa har Rufa'in. Ka gane? Ba son su nake yi ba.
To yanzu kin san me yake so da ke? Ɗauki wayarki ki sa delete all, ki goge lambar kowa a cikin wayarki.
Da abin da ka ce shi za a yi. Ka gani ko?
Gaskiya ne.
Kasancewa kai son da nake maka daban ne, duk wa'incan shirme suke yi. Kai ka san babu kamar ka ai.
Alhamdulillah. A na sani.
To,
Akwai wani mai zungurin raƙiya da nake jin haushin sa ke zuwa gurin ki, wani ko Rufa'i ko waye.
Rufa'i.
Kin goge shi ma?
Tun yaushe na goge shi.
To alhamdulillah.
Shi da wannan Musa. Ni dama ba son su nake ba.
Duk kin kore su? A to alhamdulillah, na gode ma.
In na kore su saboda kai.
Yawwa.
Talatu! Talatu!
Na'am.
To mana, haba.
Ya aka yi ne wannan?
Zauna ki sha labari.
To ba.
Kuɗi dai in gaya miki dai miliyan 17 nan sun hallara.
Kuɗi ba kace.
Ƙwarai kuwa. Kuɗi dai namu dai na kuɗin sabis. An biya kuɗi suna nan kyakkyan lakadan ba ajalan ba.
Sabis ka ce mai gida.
Ƙwarai kuwa. Kuɗi sun hallara. Shine zo in gaya miki kuma bakin ki ba ya ki shigo da bakin ki ke kaɗai na gaya wannan.
Allah.
Allah yanzu.
So tsaya ba wannan ba. Ina alƙawali na.
Wai amarya?
Kishiya ba kace.
A to ai ke ce ne wani na me to?
Na sarƙa ta ko ka manta.
Haba da Allah, dan ta sarƙa ne ma na tsana ɓata lokaci na, ai abin da zan sai miki yafi ƙarfin sarƙa. Ai ko mota kika ce in sai miki zan sai miki. Me ya kuma sarƙa?
Allah.
Allah kuwa, to me a ciki?
Kai! Tsawa in yi buɗa.
Ai namu ya samu.
Ko da in yi buɗan ne?
Ba sai kin yi ba. Ai namu ya samu.
Kai.
Abin da za a yi yanzu da Abdul za mu je saboda su muke daga buhu sai tukunya. Muna karɓar kuɗin nan kawai Abdul mai aikin banki namu na nan makocin nan sai banki kawai za mu wuce don kan mu tsaya ma wani ɓata lokaci.
Eh, na gane shi. Allah ya taimaka.
Insha Allah.
Allah sa a dace.
Amma saboda mun yi da shi dama na ce bari zo sanan muke yanke san inda za mu.
To a dawo lafiya. To shi kenan.
Yau yanzu za mu fita da shi mu je mu daga kuɗi sai mu kai banki.
17 da kace.
17. Kyankyan.
To Allah ya taimaka. To a dawo lafiya.
Sai mun dawo.
To a dawo lafiya.
Yawwa.
Burin ɗan adam kenan har abada san baya ƙarewa. Arziki nufin Allah mai haƙuri.
Wato Abdul, abin da ya sa ka gani cikin farin ciki. Wato wani abin alheri ne ya same ni shi to bari in zo maka albishir. Da ina da ƙara'i da zan yi dole sai na ci 150.
Ka gane?
Eh.
Ka bari ka ɗau 50,000 ya ishe ka. Miliyan 10.
To dama dai abin da ya sa bari sai in kai wa wannan.
A'a.
Tunda a to ai kuɗi na ne.
Ɗaya. To ɗauki 150 ɗin ba damuwa.
Ta. Saboda haka idan sun kawo kuɗin zan maka magana.
Nan da kwana 4 ko 7 ina jin za su kuɗi za su.
Tsaya, na ce ka tsaya.
To
Abin da za a yi, mu je mu karɓo kuɗin. In ya so, tunda ni ma'aikacin banki ne, sai in ajiye maka a banki.
shi ne abin da nake so a yi.
Yawa, duk lokacin da kake so sai ka dinga zara.
Kar ka damu, ni dama abin da yasa nake saboda kaga makoci tamkar ɗan uwa yake.
Arziki nufin Allah mai haƙuri wataran yakan samu.
Fadila!
Burin ɗan adam kenan.
Fadila! Yake fito mana, kin fice bacci wallahi.
Wai me ya faru kake ta ƙwala min kira ne?
Ki mun jaji, na ce ki mun jaji.
Jaje kamar yaya?
Kamar yaya, baki san me yake faruwa ba ne? Ki duba wannan makwabcin nawa, makwabcin nan nawa. Wai a rasa duk garin nan, duk girman gidan nan, a rasa inda antina za ta faɗi, wai sai a ƙofar gidan shi. Yanzu haka an ce za a irga kuɗi madararsu, madarar kuɗi naira miliyan 17 a basa, ni ina nan a zaune ba a ban ko sisi ba. To ni tsakar gidana me yake?
Miliyan 17 fa kace.
Naira miliyan 17 farare za a irga a bashi.
To yanzu yaya za a yi?
Abin da zan yi kike so ki ji? To shi kenan, barin gaya miki. Yanzu saboda bai je makaranta ba, ni ga banki, saboda ina aiki a banki, wai zai kawo min kuɗin in ajiye mai, daga bayan buɗe mai account. To so nake ya kawo sai ya ga banki, tunda ga wanda mahaukaciya ta yaye shi, ko kuma ga wanda aka sha da adda zai ɗau miliyan 17. To so nake yi idan aka kawo miliyan 17 sai in yanke hukuncin da ya dace da shi.
Kaga ko shi kenan, ka yi farar dabara.
Yanzu ai shawarar da nake nema ta biyu, don na sa shi a gaba.
Eh.
Sai da muka je suka yi turanci, na yi suka yi na yi, aka ce nan da kwana 3, kin ga ran Litinin kenan, za a kawo kuɗin.
Eh. Kai, amma na ji daɗi.
To yanzu in aka ba da kuɗin, in muka ƙarfe su kashi, in muka ba su takardun, in aka gama komai, ni na san me zan yi in ƙarasa a wuce wajen.
Shi yasa nake ƙara son ka. Akwai ka da basira.
Ai kawai je ki kama ruwan sanyi in sha, saboda ina ciki ina ganin jarabawa gaba ɗaya garin nan a tsane ni. Ai a yanzu a shekaru na hakan ya kamata a ce ko da miliyan 1000, biliyan 1 kenan.
Za fa kai kuɗi, komai ya kusa zuwa ƙarshe zai warware.
To ko da a ce biliyan 1000 na miliyan 1000 biliyan 1 kenan in fara maneji, amma a ce har yanzu wai makwabcina ga katanga ga katanga, wannan antena ta tsallako tsakar gida na mana, ba shi kenan ba.
Ba ga kuɗin zai zo hannunka ba.
To shi kenan, kawo ruwa in sha.
Ba shi kenan ba.
Mutane ban da baƙin ciki, ba ni ya kamata a ba miliyan 19 nan ba.
Shi gane ba.
Haba, ai ba zai ma taɓa ganewa ba. In kuɗin nan suka zo, ai mun warke za mu huta mu ji daɗin rayuwa.
Allah hajiya.
Sosai ma.
Wai hajiya, nawa ake biyan kuɗin jirgi zuwa Dubai?
Ah, ka taɓa sani ba.
Kai ta wai ganin Rufa'i ina ya hai.
Za ka shiga sabuwar rayuwa.
Ai suna zan canza.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi. Wani sai ya nema ta hanyar halak, wani ko sai ya ɗan kauce. Zafin nema baya kawo samu, haka Hausawa suka ce. Bugar ka can, bugar ka can, in ba ka rabo ba ka samu. Sai ta zuciyar ka ɗan adam shi arziki ai nufin Allah ne.
Tun da kaga zan buɗe gate ɗin nan kake ta mita. Ha, wai an gaya maka kai kuɗi banki wasa ne? To bari in gaya maka, sai an ɗauki bayro, sai an ɗauki takarda, saboda a koya maka yadda za ka yi signing idan za ka dinga zaren kuɗaɗenka.
Wani irin sani kai kamar da ni wani fa gidaje, na fa san abin da nake yi. Ni fa kuɗin nan fa da so ne ko ɗan sanda ma mutu da shi. Me kun riƙa tafiya da su a haka?
Me magana gara a nan ko magana ɗan sanda? Yanzu baka yadda da ni ba ne? Na ce baka yadda da ni ba ne?
A kai na yarda da kai wai saboda tsaro.
In tsaro? To shikenan, bari in kulle gate ɗin in zo in ɗau bayro in fara koya maka saka hannu a nan wajen. Ina zuwa.
To. Ha? Haka kawai. Kai ka san yadda ake kafa kafa da kuɗi kuwa? Bari a wannan zamani da kowa idan sa idan kuɗi. Ha? Ni ba haka muka yi da kai ba, ni cewa muka yi da kai za mu tafi banki, amma ka ɗauko ni ka shigo ne cikin gida.
Ka jira ni sai mita kake.
To ba dole mita ba, haka muka yi da kai?
Ha? Ni abin da muka yi da kai, za mu je banki za a aje kuɗin nan. Ba cikin gida za mu shigo ba a ka kuɗin nan. Ka zo ka aje ni a nan.
Kai ba gidaje ba ne. Kai ba gidaje ba, ni ne ba gidaje. Na ce, ni ne ba gidaje. Ba gidaje, ni da kai za mu ga waye ba gidaje. Ina zuwa. Yawo.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi, wani sai nema ta hanyar halak, wani ko sai ya ɗan kauce. Zafin nema baya kawo samu, haka Hausawa suka ce. Bugar ka can, bugar ka can, in ba ka rabo ba ka samu. Sai ta zuciyar ka ɗan adam shi.
Ina gaya miki yana ganin kamar wasa ne. Ni na ji a jikina, na ji a jikina, na gaya miki, ni na ji a jikina cewa zan yi kuɗi. Zan yi kuɗi.
A sai yanzu ne daga kuɗi na gansu zahiri.
Aiho, cash, na ce cash.
To yanzu ya kai da gawar?
Ina da can wajen hayin kumashi, to ba akwai jeji ba, ba akwai rafi ba. To kin san rafin akwai kadoji, akwai manyan kifaye. Kawai sai da na je tsakiya, kawai sai na jefa shi. Addu'a ta idan wani kifin ya yi haka da bakinsa, shi kuma ya taho sai su haɗe. Ki ji ruf, ya rufe ne.
A gaskiya. Tun ɗazu nake ta addu'a, na ce Ubangiji Allah ya saka da wani ya ganka.
Ba wanda zai ganni, ba wanda kuma ya ganni. Kuma in Allah yadda wani kifi ne zai mai haɗiyar dabina kawai ƙuro. Ya gama da shi. Ban yi ƙoƙari ba.
Ka yi ƙoƙari, tun ɗazu nake addu'a.
Ya kamata aiki ce mun champion don ni na san ni mai ƙoƙari ne.
Gaskiya kai mai ƙoƙari.
Yanzu abin da nake gaya miki, akwai wata miliyan 20, miliyan 20 da na tanada. Yanzu wani ɗan kasuwa ne ya ce min wai zai sai da gidan shi. In kin ji sha sha sha. Maimakon ya tafi banki ya kai kuɗin shi, wai zai kawo min, ni ga ma'aikacin banki ta leburanci wai in sa mai.
Allah sarki.
Uban waye hana shi zuwa makaranta? Uban waye ya hana shi zuwa makaranta duk garin nan ki gaya min.
Babu.
Wato ni da na yi karatun na yi bautar ƙasa na gama. Kawai sai dai su suna da kuɗi ni ina wahala ina bautar ƙasar da na yi.
Ba za ka yi ta a banza ba. Ina.
Ki bari kawai. Ai shi ya sa kawai yanzu kin ga daman burina na ce kuɗin farko miliyan 30. To yanzu ga 17 ga 20 nawa? 37. Kin ga an samu rara kenan.
Haka ya kamata. Yanzu dai bara in zuba maka lemo, na ga ka ɗauko rana.
To ba damuwa, zuba. Da duka kawai. Yawwa, yawwa matar arziki. Kin san wannan abin da sanyi fa.
Ai shi sa ne maka tanadinsa.
Amma da sanyi.
Ko?
Allah.
Ai shi sa na tanadar maka shi.
Kina ji na? Wato idan na je na ƙara miki aure ko? Na ƙara miki aure.
Ya dai?
Me a cikin nan wajen?
Me ba a ciki? Ba komai a ciki. Ya haka dai?
Hello?
Hello, hello Zainab. Eh, ni ne.
Dan girman Allah, me ya faru? Me yake faruwa ne? Dan Allah ka faɗa mu. Wallahi da ka kira har na ji daɗi.
Kina ji ba? Dan Allah, abin da ya faru da ni da ke ɗazu, ki yi haƙuri.
To shikenan, ba damuwa. Na? To shikenan. To yaushe za ka zo?
Ki yi haƙuri, zan zo, zan zo, zan zo, zan zo. Insha Allah zan zo in same ki.
To, Allah ya kawo ka lafiya. Ina jiran ka. Har na ji daɗi wallahi. Hankalina har ya kwanta.
Kin san ina son ki. Ki haƙuri, zan zo. Yau to sai na zo.
To shikenan, ya wuce. Sai ka zo.
Yawwa, Baba Alhaji. Da muke ta kewayen neman kamar neme kamar rasa. Wallahi kaga Ahmad ce yana, Ahmad ne yana gida gaba ɗaya ba kansa ba gindi. An rasa yadda za a yi, shine muka ce bari mu zo mu ɗauke ka mu tafi asibiti.
Shine waya kamar mata kiran waya kamar busy kike da danna mana.
To ku kai shi asibiti mana.
To ai shine muka zo gurin ka maganan mota a taimaka a ɗauke shi a je a kai shi.
Wala ina da uzuri ne, dan Allah ku kai shi asibiti kawai.
Babban Alhaji dan uwanmu ne fa. Ko ka manta ne dan uwa ne, abokinmu ne da ni da kai da shi dukan mu.
To shi ya ce muku ina da uzuri, yanzu uzurinsa ya fi nawa saboda Allah.
Kai, amma babba Alhaji ka ba mu Ahmad fa aka ce maka yana kwance ba lafiya fa. Yana gida, muka ce bari mu zagayo gurin ka tun daga ka da mota a ɗauke shi a je a kai shi asibiti. Ko baka fahimci me muke faɗa ba ne ne?
Dan Allah ina zuwa, dan Allah. Dan Allah shi ya ce ga adai da sahu, ku haushi ku je ku kai shi asibitin ko zan zo asibitin in same ku dan Allah.
Gaskiya ka yi ƙoƙari sosai. Kada fa mu samu matsala asirin mu ya tono. To gaskiya ka yi ƙoƙari. Tam shi kenan. What? Sannu. Sannu da zuwa, ashe ke ce ke?
Ni ce.
Sannu.
Yau ya gida?
Lafiya ƙalau. Da Allah baki ga wani abu ba ne a nan haka?
Ban ga kowa ba. Ya aka yi?
Ok, a'a ba wata matsala shikenan.
Amma ya na ganki gabaki ɗaya yau ba a cikin hayyacinki ba.
Wallahi ban da lafiya ne, bana jin daɗi kwata-kwata.
Me ke faruwa?
To yanzu mun yi waya da mijina zai zo ya kai ni asibiti.
To mu je mana in zauna, in so kin ga sai na raka ki.
A'a ba wata matsala, ki je kawai. Mun yi waya zai zo ya kai ni, ba daɗi kuma ya zo ya tadda ki ya ga kamar za a baki ke kaɗai ne.
Kamar yaya? Kin san daman fa ni nake raka ki asibiti ko?
Na gaya miki ba na jin daɗi. Babu wata matsala, ba komai.
Yanzu kina nufin in je kenan?
Gaskiya ki je, kin ga yanzu kada ya zo ya ga a barki ke kaɗai kina zaune ba daɗi. Kawai tun da ya ce zai kai ni kawai babu wata matsala, ki je.
Shikenan ƙawata ta nake wuce haka. Idan kun dawo, na dawo.
To shi kenan ba matsala. Ki gaida gida.
Allah ya ƙara sauƙi.
To na gode.
Hajiya, kina ji ba? A'a, ai na gaya miki da wannan jan motar na fito wata kika koyi mota akai ba? Eh, gawar tana ciki. Wallahi duk inda ya kamata in je fara, na ga mutane sun sa ido akai. A'a, tana cikin motar, amma duk abin da ya kamata. A'a, ina ba zan kira, ina zuwa. Haba dan Allah Zainab, ya haka? Mun ma sakin biyon nan? A'a.
Ya za a ce tun ɗazu ina kiran ka a waya ba za ka ɗaga wayata ba, wai me yake faruwa da kai ne? Har abokananka fa muka je da su neman ka ba mu ganka ba, ina ka shiga ne wai?
To, a'a, gafara da cikin motar dan Allah. A'a, kin ga Zainab, ki je gida zan zo in same ki. Ki je gida zan zo in same ki nace ko? Haba.
Burin ɗan adam kenan har abada san baya ƙarewa. Arziki nufin Allah mai haƙuri wataran yakan samu. Burin ɗan adam kenan har abada san baya.
Abokina.
Kaga tun yanzu ko? Kaga wulakanci.
Gaskiya.
Wai yanzu wannan gayan tun ba a je yan kafi da ba har an fara ganin hanji.
Gaskiya a samu matsala.
Wai Ahmad mu zo mu gaya maka ba shi da lafiya, a zo a kai shi asibiti, ga mota ka zo da ita a hannunka, amma wai mu zai wa rashin mutunci, mu zai wulakanci, mu zai tala ƙasa ido, shine ya ja ya tafi ko?
Ni babu abin da ya fi ɓata min raina. Wato mu uzurin gaban mu dan uwanmu ne, yadda yake dan uwanmu haka shi fa dan uwansa ne.
To
Yana kwance asibiti babu lafiya. Ya kamata a ce uzurin mu ya kamata yayi, ba wai uzurin gabansa ba. A gani tun daga nan ma an fara samun matsala da kai samun abu.
kaga dakata in gaya ma nawa. Wannan fa ilimi ne babba, karatu ne mai girma wannan, gwara da Allah ya sa tun yanzu ya fara mana haka. Domin yanzu kamata ya mu tashi kurin tsaye, kayi karatu na yi, shi ma karatu yi.
Sosai ma.
Mu nemi na kanmu kurin, saboda ka san matsalar guda ɗaya?
Sai ka faɗa.
Dogaro da wani Allah ba Allah ba, babban matsala ce a rayuwa.
Sosai.
Mu rabu da shi, mu rabu da ƙarerayin da ya mana, kawai mu bazama mu je mu nemi na kanmu mu ma kurin.
Gaskiya.
Allah ya ba kowa sa'a, shi kenan ya fi sauƙi. Ko ya ka gani?
Gaskiya ne, wannan ma fa shawara ce, saboda haka kai namiji ne, namiji ne saurayi, ba tsufa muka yi ba, ni ma haka saurayi ne.
To cikakke, ƙwarai kuwa.
Yadda shi ma ya je Allah ya bashi, mu ma Allah bai manta da mu ba.
Shikenan.
Da ƙarfin mu a jikin mu sai mu je mu nema, an Allah da Allah duk zai ba mu abin da za mu sha insha Allah.
Kai baka san wani abu ba ma. Wallahi tallahi ba dan ina tsoro ba ko, wallahi kamar ishaƙe shi wallahi.
A'a, to ai abin bai kai na faɗa ba, ai ba faɗa ba ne, abin za mu yi mu nemi sauƙi, mu rabu da shi lafiya. Mu rabu da shi lafiya.
Ka zo kai mana ƙarya ka ce zaka babbake mana giwa, zaka babbake mana ɗawisu in kayi kuɗi, zaka yi mana wannan, zaka yi mana. Ka ga wai tun yanzu daga fara samun yar dama ba fa ma kuɗin aka yi ba fa. Ya fara mana wulaƙanci?
Muna irin su ai. Mantuwa ne dan adam nasa irin wannan, muna irin su ya zo su lallabe mu, amma suna samun burin su fa shikenan fa sun manta da mutane.
Ai shikenan.